Ina jin Malam Muhammad daga jihar Kaduna da yake cewa yana son malam mai ƙarin bayani akan ilimin taurari da yadda ake amfani da shi wajen haikaito abin da zai faru nan gaba.
Ilimin taurari haramun ne a irin wannan salo da ake yi.
Na'am.
A hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa muna Hudaibiyya, sai aka yi ruwa cikin dare. Ka wayi gari a wannan wayewan garin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana sallah, sai ke cewa Allah yana cewa cikin bayina akwai wanda suka wayi gari suna masu imani da ni, wanda suka wayi gari suna masu kafirci da ni. Wanda suka wayi gari suna imani da ni su ne wanda suka jingina saukar ruwa zuwa ga Allah. Wanda kuma suka wayi gari suna kafirci da ni su ne wanda suka jingina saukar ruwa zuwa ga taurari. Cewa an mana ruwa saboda tauraro kaza ya yi kaza, tauraro kaza ya fito kaza, tauraro kaza ya yi kaza. Wannan kaga mai irin wannan abin da yake faɗa, to ya shiga faɗin mai jingina faruwan abu zuwa ga tafiyan taurari, wanda Allah ya gaya mana manufofi na taurari a cikin suratu Al-Mulk, cewa taurarin nan ya sa su ne don su zama ado ga sama. Sa'annan mutum ya shiryu da su wajen sanin idan yana tafiya da can da su ake kwatance.
Wa alamatu bin najmi hum yahtadun barri wal bahr.
Wa tahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr.
Na'am.
Idan duhu yayi duhu za a kalli wannan taurarin sai ya zama na shine guidance, kamar yadda ake alamu.
Na'am.
Kai da yanzu zaka ga alluna an ce kilomita kaza ya rage maka, wannan hanyar shine akwai zai kai ka gari kaza, gari kaza, gari kaza.
Kaza. Na'am.
To da can ya sanya taurarin nan don su zama na masu shiryar da matafiyi ta inda ba zai bata ba.
Na'am.
Abu na uku ya ce don su zama na garkuwa ga sama.
Na'am.
Shaiɗanu da suke son su saci ji, waɗannan su ne za su kare sama a jefe su da waɗannan taurari.
Allahu akbar. Na'am.
To kaga wannan ita ce hikimar da Allah ya faɗa mana ya halicci taurari domin sa. Wanda ko ya shiga, ya tabbata a sunan na Abi Dawud, hadisi Abdullah ibn Abbas, cewa duk mutumin da ya shiga ilimin taurari to ya shiga wani fage na sihiri,
Na'am. Ƙwarai.
ya faɗa fage na sihiri. Sihiri kuma annabin Allah ya gaya mana cewa ijtanibu sab'al mubiqat. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, annabin Allah ya ce ku nisaci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Sai ya fara da farko shirka, na biyu sihiri.
Na'am.
Wanda sihiri kafirci ne. Saboda haka wannan ilimin tauraro da irin wannan abin da aka faɗi, to wannan ya shiga sihiri. Sihiri kuma kafirci ne.
Na'am.
Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra.
Sihir.
Saboda ka la shakka wannan kafirci ne. In wanda bai sani ba, lallai ƙaramin abin nan akbarul kaba'ir ne.
Ya subhanallah.
Saboda annaban Allah ya ce wanda ya shiga ilimin taurari to ya zaƙulo wani ɓangare na sihiri, ya ƙara in yana son ya ƙara. Wannan hadisi yana Abu Dawud kuma Albani ya inganta shi.
Na'am.
Saboda haka a irin wannan ya faɗa wancan kuma da annabin Allah ya ce wanda suka jingina saukar ruwa da taurari. Saboda haka shi yasa Allah ya fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa inna laqasmun law ta'lamuna azim.
Na'am.
Saboda haka Allah ya faɗa mana dan me aka halicci taurari. Saboda haka wannan ilimin ɓata ne, ilimi ne na sihiri.
Na'am.
Allah ya sauwaƙe.
KTV3 tafarkin rayuwa.